Idan ba shi yake so ba, if the kind of man da yana son abincin shi by 7 o'clock, by 7 o'clock abincin shi is ready. Dole, dole kawai.
Jiya na yi video akan Malama Juwairiya da yanda take wa'azi. The thing is, I am so happy a lot of women are waking up now, and I am super excited for what the future holds because Northern Nigeria, you're not even ready. By the time matan Northern Nigeria suka gane rights ɗinsu, suka fahimci me ke tafiya. The whole point of this thing, control ne na mata. Saboda idan kuka cire control na mata a hannun maza, especially Northern Nigerian men, they're nothing. They're zero. So ba sa so su yi losing wannan control ɗin. Control ɗin shine yake mai da su suke feeling su maza ne. And it's unfortunate. Now, your wife, matanka, she's your life partner. She's not your slave. Ba dole sai ta yi maka bauta ba. Babu dole a cikinta. It doesn't matter what religion. Yanzu ni na yi challenging Malama Juwairiya. Ta zo ta zanna ta buɗe mana wa'azin da take na a ina aka faɗe shi a cikin Kur'ani. Wani sura, wani verse. Ba za mu bi wannan magana ba, it doesn't make sense logically. Ka ce wai miji wai ya zubar da kaya ya wurgar, wai har da cewa wai me kina jira ya zo ɗaukan miki. Like, excuse me, ni na wurgar? Kayana ne? Da za a ce ina jira wai ya zo ɗaukan min? Is it my job? The guy should clean after himself. Da za ki ce maybe in kamar miji bai da lafiya, a'a baya iya tashi, wannan kuma daban. Yauwa, kamar yadda ni ma ban da lafiya bana iya tashi sai min, dole ya zama na akan shi ya min, dole ya zama na akai na masa. Malama Juwairiya, ba za mu ji ki ba fa. Ina ƙara faɗan wannan abu. An waye fa yanzu. Mata, look, all these women, I'm super excited that now women are waking up. And ni, this is not the first time actually I've called Malama Juwairiya. I've done it before. And I think it's now that a lot of women are realizing, and a lot of women were saying, "Oh, I was waiting for someone who will be bold enough to come out and say this." I've done this before. Malama Juwairiya, I don't know what she wants. I don't know what she's dealing with. She's a pick-me woman. She wants mazaje su ce, "Oh wow, Malama Juwairiya is a good example." No, the way I see it, because a lot of these men are perverted. So it's just their secret fantasies that a woman should labor for them, that a woman should be lesser and almost look like a slave, she's slaving for them, tana musu bauta, ta musu girki, ta musu wanki, ta musu guga, ta haifa musu yara, ta yi yada yada. The thing is, we're not gonna do it. Mun fi ƙarfin yi yanzu, duniya ta waye. Wani abin da yake bani mamaki ko, duniya ana ta tafiya gaba, ana ta evolving. Wai Northern Nigeria har yanzu tana maganan yanda za a wai mace za ta donkafa a gidan miji, miji ya controlling ɗinta, ta zama caged. Ku saurare ni ku ji, za a zuga ku, za a ce kaza kaza. I don't care. I know the reason why I'm being slut shamed and the reason why they're calling me names is just to shush me. Ana so a rufe min baki ne saboda an ga cewa zan zama threat. Once men see that a woman knows what she's doing and a woman realizes that she is not a slave, a woman realizes that she has the potential to do what the man is doing in terms of profession ko in terms of financial capacity, sai kiga sun zama intimidated, suna nema su taka su danne ta because idan ta yi ba su iya controlling ɗinta ba. And my question is, why do you want to control women to begin with? Me yasa kuke so controlling mata? So that ka danne ta a gida, ba da san me kake zuwa kake aikatawa a waje ba. Su hana ka social life, su hana ka aiki, su hana ka business, su hana ka sanin kowa, wai sai dai ka zanna musu a gida. Kuma in suka dawo a musu bauta. Duk wannan fa iskanci ne, ana danne ki, ana kulle ki saboda abin da ake zuwa ake aikatawa a waje ba kaɗan ba. Fine, if you're married to someone who doesn't have the means ya sama miki yar aiki, it's fully understood, and you're not doing anything, you're not like working. Shi zai fita ya je aiki, fine. Shi yana handling wancan part of life for you. Ke kuma kina handling the domestic part of life for both of you, for the family, for the betterment of the family. Obviously, you stay at home. Of course, you're going to do the domestic stuff. He goes to work. Of course, he's the one that's going to bring the finances. So that's understandable. Ba zai kuma iya ɗauka miki maybe mai aiki ba. But when a man is able and capable, ya ɗauki hayan mai aiki ya biya a miki aiki, dole ne kar ki yadda ki zanna ki ce wai zaki tsaya kina bauta kina kashe kanki a banza. Women are going through a lot right now. Akwai depression, akwai trauma, akwai anxiety, su panic attack. Matan mu Northern Nigerian women are going through this. Nobody comes out to talk about it.
I am a woman myself from northern Nigeria and I know this so well. I have friends, I have sisters, I have people, neighbors, every woman, every single woman that I know, that I personally know in that northern Nigeria, she's going through trauma and depression and anxiety and panic attacks. Why? Because they're not happy in their marriages. They're not. They feel caged. They feel suffocated. So where is the happiness? The whole idea of marriage is to enjoy, not to endure. But a lot of these women are just enduring. So what are you telling us, Malama Juwairiya? What do you want? You want attention? Fine, you got the attention. So now what's next? Ba za mu saurare ki ba. Mun ki. Yaran mu maza muna raising ɗinsu yanzu so that idan suka auri 'ya'yan mutane ba za su wulakanta su ba, za su wahalar da su ba. Me, I'm raising my boys to know how to do all these things because I feel like they do not have to wait on a woman before they can feed. And a woman is not their slave. A woman is not there to cook for them and to cater for their basic needs. Let them do things themselves. Malama Juwairiya, we're tired. No, we don't want to hear this. Kin ji ko? Ba ma son ji. Malama Juwairiya, ba za mu saurare ki ba fa. Nake gaya miki wannan magana. Ki daina, ki daina ƙara mana ciwo, ki daina ƙara mana ciwo. Depression ya yawa wa matan arewa. Suna depression. Ba su san maimakon ki zama malaman da kowa zai zo ya kawo miki kuka da depression ɗinsa ki warkar masa. Sannan ku kuma mazaje da kuke wani fere baki, kuke wani waye waye, abin da Malama Juwairiya take faɗa nan, za ku bari a wa 'ya'yanku haka mata? Yaranku mata za ku yadda a musu a yi treating ɗinsu haka? Ko kuma sisters ɗinku za ku yadda a yi treating ɗinsu haka? We are all hypocrites in northern Nigeria. We are. Za a ɓuya ana wani abun banza behind the scene. Ba wani bin Allah da kuke yi, maza, ba wani bin Allah da kuke yi. Duk na wani namiji da zai tsaya ya ce wai, "Ah no, I'm not like that, I'm different. Ai ni ba haka nake ba." Okay, fine, good. Yes, you're not like that. But sauran ƴan uwanka da suke yi, have you ever called them out? Have you? You've never done that? So then you're part of the problem. You are. Northern Nigerian women, za su buɗe ido. I don't know how long it's going to take us. I don't have a daughter, but maybe in the future when I happen to have a granddaughter, it's going to be a different situation. Because my granddaughter will not come and find this kind of situation in her lifetime. No. By then, mun yi wiping. Mun gane yanzu dabara, mun gane kamai, idonmu ya buɗe, mun yi wayo, mata sun sani, da wanda suka karatu da suka karatu sun sani sarai. Bari in gaya muku, so ku shirya. Mu yanzu generation ɗinmu na iyaye da muke raising 'ya'ya maza, we are raising our boys differently. We're raising them to know how to cook, to know how to do everything, to be self-sufficient, to be self-reliant. We're not raising our boys to depend on women. Like me, my boys, I have three of them. They all know how to cook. I can't imagine my boys waiting on a woman before they can feed. Mata suna depression, akwai trauma, akwai anxiety, panic attack. Duk yana damun matanmu, Northern Nigerian women. And they don't even have anyone to talk to. They don't have a platform that gives them that audience to say, "Come talk and I want to listen to your pain." Ba su da shi. So, and when they're listening to Malama Juwairiya and they're listening to all the other malamai mazan, they're like, "Oh my God, mun shiga uku, like we don't even have anyone who says anything in support of us, including a woman." Like Malama Juwairiya, she's a woman and she's against us. So wannan yana ƙara musu trauma da depression because they're already going through a lot. And somebody like Malama Juwairiya is coming out as a woman instead of you to support us and say, "No, abin da ake mana ba daidai bane." Ki magana depression, ki magana abubuwa da yawa da ke damun mata, kina zanne kina supporting maza, kina daɗa sa mana ciwo. Duniya ya waye, an tafi gaba gaba. Wai Northern Nigeria har yanzu ana magana da za a controlling mata. Har yanzu ana maganar bautan aure. Oh my God. Like, mun buɗe ido mun kalli da duniya suka zama yanzu kuwa. Duniya fa an ci gaba, an yi nisa fa, an bar mu. Har yanzu muna maganar bautan aure da bautan mace, bauta da za ta yi wa miji. Har yanzu anan aka bar mu. Like, no, it's unacceptable. Ku tashi ku buɗe ido mata. Irin mu za a ce muna zuga ku. Babu, ana jin haushin mu ne saboda with people like us, in mun haɗu mun zama da yawa, ba za su iya da mu ba. All the other nasty yeye men that are going in my inbox, I have thousands of messages. I don't even open my inbox. Ba na shiga inbox ina ni. In kuna so ku mun magana, comment in public where everyone else will see it. All these men are perverted. They go into women's inbox. Sometimes ba ni abin da ke bani mamaki da maza ba. Maza feels that whatever women do is for their attention. No. Ba ku san mu mata ma mun fi yin abu for attention ɗin junan mu mata ba than you? So kuna nan kuna social media kuna iskance iskancen banza. Kun zo na wai kuna buɗe baki kuna maganar bautan aure. The thing is, all these men, they are not even worthy. They're not even worthy of your labor. Ka tsaya kana musu bauta. They don't even deserve it to begin with.
It's unfortunate. Duniya duk an ci gaba, gari ya waye, kowa an tafi an yi evolving, ana maganan inventing abubuwa da mai, wai mu har yau a Northern Nigeria. Kai! Mu har yau a Northern Nigeria ana maganan aure, mata, miji, kwanciyan aure wa. How disgusting. It's tiring. Mentally, emotionally draining. Ko kuma ba fa ma son jin irin wa'annan abubuwan yanzu ba. Mu ba muna son mu yi karatu, mu san me duniya take ciki. Muna so mu wayantar da kanmu, mu gane ya ake tafiyantar da duniya. Mu yanzu maganan aure da kwanciyar aure da miji da mata da ƙara aure da kishiyar duk baya damun mu yanzu. Mun wuce stage ɗin. Mun wuce. So mata ana tsorata suna, it's just a matter of time. Mata su fara rebelling. Za a fara, an fara ma yanzu ai, an fara. Mun gaji, mun gane. Ba za a dinga kulle mu ana caging ɗinmu ana cutar mu ba. Maza ba su san ya kamata ba, sai an zo magana addini inda ake magana oppressing mata shine za ku ji muryansu ya fito yana kauɗi. Wai su wai a dole wai su ga su. I'm not gonna stop talking about this. People can call me whatever they want to call me, but I know that I am doing something for the greater good of us women. And yeah. So na gama bayani na. Masu jin haushi, ku je ku ci gaba da jin haushi. Masu ɗaukan darasi, ku ɗauki darasi.